Allah ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar maimaita ruwan sama, ayi a sake, ayi a sake, haka nan ko da yaushe. Sama a nan ma'ana girgije da yake sama da mu. E shine zaka ji Allah yana cewa Allahu allazi yuzji sahaban ne, alam tara anna Allah
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء، يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Allah ya ce Allahu allazi yuzji sahaban, Allah shine yake ingiza girgije gajimare. Allahu allazi yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu, sai ya hada tsakanin shi. Haka in ka daga ido zaka ga girgije na tafiya ko kamar jirgi, wannan sai ya je ya haɗu da wannan, wannan sai ya je ya haɗu da wannan. Thumma yaj'aluhu rukaman, sai ya sanya shi ya zam tari, ka gan shi tudu kamar dutse. Yace fataral wadaqa yakhruju min kilalihi, sai kaga ruwa yana zubowa daga tsakanin wannan gajimare. A wani gu ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kaifa yasha wa yaj'aluhu kisafan. Nan ma ya ce fataral wadaka yakhruju min kilalihi. To as-sama a nan sama dai da take sama da mu inda ruwan sama yake zubowa. Was sama'i dhatir raji, Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar zubar da ruwan sama lokaci bayan lokaci. Wal ardi dhati sada, Allah ce ina rantsuwa da ƙasa ma'abuciyar tsagewa abincin bayi da dabbobi ya fito. Shine summa shaqqaqna al-arda shaqqa. Allah ce in mun saukar da ruwa sai mu tsatsaga ƙasa. Allah ce abinci sai ya fito. Allah ce ina rantsuwa da ƙasa. Allah ce ma'abuciyar tsagewa domin abincin da za ku ci da ku da dabbobinku ya tsiro. Innahu laqawlun faslun. Allah ya ce shi wannan alqur'ani, innahu yadda al'amarin yake, Allah ya ce laqawlun faslun, alqur'ani zance ne daki daki wanda yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa ma huwa bil hazal. Allah ce qur'ani ba wasa ba ne, bai da alaka da wasa ko shiririta. Innahu laqawlun faslun, zance ne da yake cike da fasaha da shiriya, zance ne na gasken gaske. Wa ma huwa bil hazal. Allah ce ba wasa ba ne, ba a wasa da alqur'ani. Haka zaka dinga gani waɗansu alarammomi lokacin da ake tilawa ko ake abun nan na alqur'ani, kaga mutum yana wani yana wasa yana kaza. Wannan kuskure. Ko maganan wani da yake da kima abunka ba a wasa da shi balle alqur'ani. Wani yana karatun qur'anin yayi magana da Hausa ya shigo ya hada ya tukunne ya ci gaba da wannan kuskure. Alqur'ani ba abin wasa ba ne, domin duk wanda ya gan shi lokacin da yake wannan abun ya san wasa yake. Duk wanda ya gan shi ya san wasa yake. Qur'ani ba abin wasa ba ne. Wa ma huwa bil hazal. Allah ce ba wasa ne ko shiririta ba, ba hayaniya ne, ba maganan banza ba ne ba. Innahu laqawlun fasl, magana ne serious, rarrabewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, shiriya ce. Wa ma huwa bil hazal. Allah ce innahum yakiduna kaida. Kafirai Allah ce suna shirya kaidi da makirci domin yakan alqur'ani da musulmi. Innahum yakiduna kaida. Allah ya ce su kafirai suna shirya kaidi, suna shirya makirci. Yaya za su ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya za su ga bayan alqur'ani? Yaya za su ga bayan waɗanda suka yi imani da Allah? Wa akidu kaida. Allah ya ce ni ma ina shirya musu kaidi. Suna yi, Allah ya ce ina yi. Suna yi, Allah ya ce ina yi. Ka taba alqur'ani Allah ya barka ne? Ka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya barka ne? Ka taba waɗanda suka yi imani Allah ya barka ne. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah yana karɓa wa muminai fada. Yudafi'u anil ladina amanu, yana tunkuɗe duk abin da aka tinkari wadda suka yi imani da shi na sharri. To innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Shi yasa shi musulunci kai ka yarda cewa in ba don addini ba ne na Allah, ai da an murƙushe shi tun a Makka. Da tun a Makka an murƙushe. In kana karanta gwagwarmaya kaga addinin musulunci ya fita lafiya a Makka, ya zo ya ci Makka, to Allah ka ja baki kawai kai shi. Wallahi ba get da zai iya tare musulunci, wallahi babu. Eh, ka dubi manyan arnan gaske da suka yi fada da abin, kuma ka duba matakan da suka bi na murkushe abin, duk matakin da aka ɗauko sai sun yi felin a kansa. Haka suna gani musuluncin ya zo ya karɓi Makka kyam a hannunsu. Ai ka san zai karɓi garinku. Eh, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan. Saboda kawai da suka yi imani suna tare da Allah. Allah sai ya ce famahilil kafirina. Allah ya ce kaɗan jinkirta, ka ɗaga ƙafa wa kafirai, kar a musu addu'a na halaka, kar a gaggauta roƙon Allah ya halakar da su ko ya ɗaiɗaita su. Amhilhum qalila ruwaidan ko Allah ya ce kaɗan jinkirta musu kaɗan za a cin musu. Eh, famahilil kafirin. Allah ya ce a bisan nusannu. Amhilhum ruwaidan. Allah ya ce a jinkirta musu kaɗan, kar a darkake su. Allah ya ce akwai inda za su shiga. Lokacin da aka yi Badar, su suka kai kansu da kansu. Su suka kai kansu da kansu. Kowa inda ya faɗi gawarsa ta faɗi shi ya kai kansa. Eh, har Madina suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to Allah ya ce a bi su sannu sannu za a cin musu. An cin musu ko ba cin musu ba? An cin musu. Allah ya samu dace. To jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul Tariq. Abinda muka karanta ciki daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kure Allah ya yafe mana. Sai wani sati in Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.